محمد مولانا.
من بعد بسم الله ثم الحمد لله ذي الطول عظيم المجد مولانا لا إله إلا الله.
مولانا. محمد مولانا.
نصيحة مني إلى إخواني.
مولانا.
نصيحة مني إلى إخواني.
مولانا.
فلتمسكوا طريقة التجاني مولانا لا إله إلا الله.
محمد مولانا.
طريق مهد الفضل والرضوان.
مولانا.
طريق مهد الفضل والرضوان.
مولانا.
أسس بالسنة والفرقان مولانا لا إله إلا الله.
محمد مولانا.
Alhamdulillah. To, wannan littafi mai albarka wanda mun yi bayani akan sa ko, wanda unwanin littafin shine Ruhul Adab na shehunmu, abin alfaharinmu, abin ƙaunanmu, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya yi shi ne littafin nan a halin shehu bai wuce shekara 21 ba, wanda kuma duk abin da muridi yake buƙata, duk abin da muridi yake da buƙata wanda zai gyara masa lamarin sayirinsa, tafiyarsa zuwa ga Allah, zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, kai da lamarinka na duniya ma, wannan littafin akwai shi a cikin wannan littafi. Sannan a cikin wannan littafin ba wai ya kyare ka lamarin lahira kawai, har lamarin duniya, yadda ake so muridi ya kasance tsakaninsa da shehinsa, yadda ake so muridi ya kasance tsakaninsa da ‘yan uwansa, abokanka wanda kuke addini da su, yadda ake so muridi ya yi ma'amala ma da kansa, yadda ake so ya muridi ya yi mu'amala da ubangijinsa wanda shine babban, yadda za ka yi mu'amala da shugaba sallallahu alaihi wasallama, zuciyarka ta tafi zuwa ga Allah. Duk littafin nan zai ɗora ka akan hanya, zai sadar da kai. Shi yasa da yawa karanta littafin kawai muke yi, amma kuma ba a ganin tasirin abin a tare da mu. Wai me yasa haka ne? A maulidai za mu zo mu ta karanta Ruhul Adab, mu ta karanta diwani, babban magana ko mu zo mu karanta Alqur'ani, amma ya hal ahwalin mu ba sa gyaruwa. To ya dace mu shi mu duba mu gani. Shi yasa wannan karatu da muke yi ba muna yi ba ne a matsayin ko tatsuniya, a muna yi ne mu yi shi wato dan ya amfane mu, mu yi riko kuma da abin da shi yake ga mana a ciki. Ina ganin wannan gabatar da muka yi za mu dakata nan. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma sai mu shiga cikin littafin. Allahumma salli ala.